Ce idan ƙarshen duniya ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mata za su yawa. Idan kuma mata suka yawa, me zai faru? Abin da zai faru, dole fasadi zai yi wa, zai yawa. A da kafin mata su yawa, za ka samu idan namiji yana neman aure a gida kaza ko yana neman mace, sai ka zo ka samu sama da maza 30 suna neman mace wa mace ɗaya. Wai kowa kuma yana neman sa'a ne. Sai ga har an zo ana cewa ai wane ya kasa wani a wajen neman aure, shikenan kawai ya fi ƙarfinsa. Da duk haka ake yi. To amma yanzu fa matan ne ke taruwa akan wa mazan. Sai ka ji namiji ƙwaya ɗaya, mata 10 suna neman sa. Mata 10 ko sama da haka suna neman sa, kowace ta suke ta samu sa'a ta aure shi, da sauran abubuwa makamantan wannan. To faruwan haka sai sa matan suka yi yawa, sai fasadi yayi yawa. Yanzu ka duba yadda social media ta zama, kai ka ce social media mata mata ne baki ɗaya, saboda yadda matan suka bazu a nan ko ta wani hanya, yadda musibar ta zama ana neman mazan aure ta kowane irin hanya, ta hanyar da ya dace, ta hanyar da bai dace ba, duka wai ana neman wa mazan aure. Yanzu haka za mu wannan social media tun daga kan Facebook, ko da ke yanzu matan sun gudu ma, sun kaurace, sun koma TikTok, sun bar mana Facebook din, sun koma TikTok. To a can ne zaka je ka samu mata suna rawa, suna nuna shape ɗin jikinsu da ado da sauransu, abubuwa na wanda yake Allah tar Allah wadai. Wai kuma duk da haka wai mazan wa mazan aure suke nema. Da haka fasadi yawa, sai zama matan bayan sun yawa kuma musifa ta yawa, sai matan suka koma suna neman wa, suna neman junansu, wato ainihin mata. To sai fasadin ya yawa. Wannan yake ƙara tabbata maka da abin da Annabi ya faɗa ya tabbata, domin yanzu gashi ƙarara zina ta yi yawa, matan da yake neman mazan ruwa a jallo. Da namiji ne zai je nemi mace da ƙyar da wahala sannan ya samu dama a kanta ya yi zina da ita. A'a, amma yanzu matakin ya wuce yadda kake tunani. Kana zaune a ɗakin ka zaka kira mace da kake so. Kai yanzu ma ba ma ka kira mace da kake so ba, application ne za a riƙa tallata maka ko mace ko daga wace ƙasa take, in dai kana da kuɗi zaka kira ta ta taho ta same ka. Wannan ita ce fasadin da muke fama da shi. Sannan bayan wannan fasadin, duk macen da ta je ta yi wannan fasadin ta lalata kanta, yanzu kuma an samo da magungunan da za ta gyara kanta ta dawo wai kaman budurwa. Da suna yi a ɓoye, yanzu sun fito da shi fili suna tallan abin. Na taɓa ganin wata epic kwanan nan tana tallan wani magani, wai gashi duk iskancin da kika yi da namiji, wannan maganin in ki amfani da shi zaki dawo kaman budurwa. Duk iskancin da kika yi kika rasa budurcinki, zaki dawo kaman wa budurwa. Wannan ma bai isa ba, yanzu kwanan nan akwai fim ɗin da suka so su haska shi mai suna Makaranta. Shi kuma wannan fim ɗin ana tallan maɗigo a ciki, ana tallan zinace-zinace a ciki, ana tallan yadda mace ta ɗauki ciki za ta zubar. Sunan fim ɗin Makaranta, yana nan ana yaɗa shi a social media, za a fitar da shi. Wannan fim ɗin idan ka kalle shi, wannan tallan minti 2 ne zuwa 3 tallan kawai, in ka kalle shi hankalinka sai ya tashi, saboda baɗala da is kuma da Hausa mahausawanmu. Shi kanshi wanda yake daraktan fim ɗin Bahaushe musulmi, shine ya tsara yadda za a yi fim ɗin. Yanzu suna shirin wa fitar da shi. Yanzu ana ta turka-turka ne, za su fitar ba za su fitar ba, amma dai fa ana latsawa ne a ga jini ko zai fito. Amma kuma wannan fa ya rage gawa hukuma. Kuma a ina za su haska shi? A cikin Arewa 21 21 abu ba sai na karasa ba. To kuma ire-iren wannan fim ɗin, tunda ba wasu ake samu su tsaya su tace su gani ba, sai in idan ka ya kai wannan. Ire-iren wannan fim ɗin tuni sun yi nisa a cikin wannan tashoshin ta Arewa 20 wani abu. Kuma yayanku suna kallo, jikokinku suna kallo, matanku suna kallo, kowa yana kallo. Nan da shekara 15 zuwa 20, idan irin wa'innan fina-finan suka ci gaba da yawo a gidajenmu, sai ka nemi tarihin musulunci ka rasa a arewacin Najeriya. Sun dame shi, sun take wuyansa. Saboda ka je ka shiga cikin unguwanni ka ga yadda yaranmu suka koma. A makarantun hadda ba sa performing. Saboda me? Kwakwalwar ta mutu, ta lalace, ba abin da za su iya yi. A boko ma ba sa yin komai. Saboda me? An lalata kwakwalwan tun a nan wajen suka fara sanin shirme. Yara yanzu ƙanana an ba su waya suna rikewa. Yanzu kowane irin website za ka iya shiga cikin sauƙi, cikin minti kaɗan za ka kai ka wannan website ɗin. Yara ƙanana za ka samu yanzu sun fi ka sanin duniyanci. Wani abin ma wani yaro in yi sai ka ce kai, anyawa na zai yi kuwa.
To amma ba za ku iya rufe Arewa 20 wani abu ba, ba za a iya zuwa ka ce gwamnati ta rufe ba, amma kai fa za ka iya rufewa a gidanka. Ko ba haka ba? Ai ba wani maganar cewa wai gwamnati ke rufe wannan gidan tibin. Kowa yana da yanci ya yada abin da zai yada a ƙasar nan, amma kuma kowa kuma yana da yanci ya rufe wa idansa, ya karewa ahalinsa. To muna gaya muku wannan magana ne saboda ya zama amana a kanmu mu gaya muku. Amma ina baka assignment, ka je ka nemi wannan tallan, ko zuwa cikin Facebook kai searching makaranta fim, za su nuna maka tallan fim ɗin. Ka tsaya ka kalla da kyau, minti 2 ne zuwa 3, na da shi a cikin laptop ɗina. Ko ka sa a YouTube tallan makaranta fim, ka tsaya ka kalle shi minti 3 ne zuwa 4, za ka gane cewa yana da hatsari matarka ta kalla, yana da hatsari 'ya'yanka su kalluwa wannan fim ɗin. To sannan al'umma yanzu al'amur bil ma'ruf ya karanta, dole shi kuma Allah sai ya maye mana gurbinta da tashin hankali da musiba. Ibn Mas'udin yana faɗa yake cewa yazhabu salihun wa yabqa ahlur raibi. Mutanen ƙwarai za su wuce, inji Ibn Mas'udin, za su wuce, za su wanye, za a neme su a rasa, za su ta mutuwa. Sai 'yan iska, 'yan shakku, 'yan duniya su za su rage. Ahalur raib, masu shakku game da ma addininsu, game da imaninsu, ba abin da ya dame su da addini, addini ba ajandansu ba ne. Sai aka ce masa, ya Aba Abdurrahman, man hum ahlur raib, su waye ahlur raib, ma abota shakku? Sai ce humul lazina la ya'muruna bil ma'rufi wa la yanhauna anil munkari. Mutanen da za su rage nan gaba su ne mutanen da ba za su yi umarni da abu mai kyau ba, sannan in sun ga ana yi ba za su hana ba. Wannan shine halin da muka samu kanmu. To Allah ta'ala muke roƙo ya amintar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kuma shiryar da zuriyar mu. Kuma muna gaya muku cewa wannan 'ya'ya da Allah yake ba mu amana ce. Domin mafi yawanci jarabawan da Allah yake mana akan 'ya'ya a yanzu fa, jarabawan Allah da annabi kaɗan ne. Wasu matsalolin mu ne muke haifan ma kan yaran su lalace. Saboda yanzu Allah mun jarabtu da san 'ya'yan sama da yadda muke tunani. Soyayyen wannan 'ya'yan yasa yanzu ba za ka iya kwaɓan ma yaronka ya zama mutumin kirki ba, ba za ka iya kwaɓa masa ya kula ba, ya yi taka tsantsan da rayuwa ba. Kamar yadda Bahaushe yake cewa in ka ƙi ɗanka duniya za ta wa, za ta so shi. Idan kuma ka so shi duniya za ta wa, za ta ƙi shi. Ai magana ce a dunkule. Ma'ana idan ka ƙi shi ka matsa masa ya zama mutumin kirki, ai ƙiyayya ce shi yake gani a wajensa don ka ya zama mutumin kirki. Mutane kuma su ganin kamar mahaifiyar shi ma za ta ganin kamar kana ƙinsa ne, amma ba ƙinsa kake ba. Daga lokacin da zai zama mutumin kirki, bayan ka nuna mashi ƙiyayya ya zama mutumin kirki, lokacin ita kuma duniya za ta yi wa, za ta yi alfahari da shi wato a matsayin mutumin kirki. Daga lokacin da ka nuna mashi soyayya kake ganin cewa ba za ka iya kwaba masa ba, ko bar shi su yi komai, lokacin su ne, ka jana cewa ai yara ne, in sun girma za su daina, ko lokacin su ne, yan mata ne, lokacin su ne. Hatta ma hijabi wannan za a ce a ba su da Allah, lokacin su ne, yan mata ne, kuma lokacin kuna yan mata kun yi abin da kuke so, da haka su ma a ba su su yi abin da suke so. A daidai wannan lokaci sai ka samu idan ka nuna ma ɗan soyayya sai ya lalace. In ya lalace duniya kuma sai ta ƙi shi, saboda me? Ba za ta yi ta'ammuli da mutumin banza ba. Amma a lokacin da ka tsaya tsayin daka Allah ta'ala ya shirya maka da ɗan, sai ɗan ya fandare, to wannan jarabawa ce daga wa? Daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ne ka tsaya tsayin daka akan ɗan, ka biya masa kuɗin makaranta na boko da na islamiyya, ka sa shi a sana'a, ka yi ta'addu'o'i, dare ɗaya sai Allah ya jarabce ka da fandarewansa. Hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya jarabce shi cikin ahalinsa, wannan jarabawa tana zama masa sakamako ne na aljanna. Ahalinsa cikin ‘ya'yansa ɗan ko rashin lafiya ko ɗan ya fanɗare maka, dalilin kuma ka tsaya tsayin daka ya yi addini, ya ƙi ya fanɗare maka, wannan fanɗarewan kai alheri ne gare ka, dan Allah zai maka sakayya iya tsayin dakan da kai a kansa. Amma yanzu sai ga da kanmu za mu bar yaran su lalace, sai a ce kuma sai a ɗauka sai a tura ma Allah. Wannan sabon laifi ne, sai a ce ai kaddara ce daga Allah. Shi kuma Allah sai da ya gaya maka ga matakan da za ka ɗauka. Wata mata ta kira wani yaro, yaron irin yara ne masu fita haka, a ce zo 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 zo, sai ya zuwa. To matar a daidai lokacin da take ce ma yaron zo, annabi yana kallanta sallallahu alaihi wasallama. Sai yaron ya ki zuwa, sai ta ɗauko wani abu na haka ta ce zo ka amsa. Sai taho a guje, sai ta miƙa masa. Sai annabi ya ce da baki bashi ba da kin zama cikakkiyar maƙaryaciya.
Domin daga nan ne yaro yake koyon wa yaudara da ƙarya. A ce zo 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 zo, sai taho. Zo kamsa yana zuwa akwai sai kika haka ko sai kika ajiye abin. Me zai gane yana mugun yaudara. Shi ma yanzu ya gane darasi na ɗaya kenan, saura aje na biyu. Za ka sai mun kula. Yanzu aka je ka samu makarantun hadda da ake sa yara, za a ta kashe kuɗi a ce wala makarantar nan ba karatu, makarantar nan ba mai da hankali, malaman ba sa karantarwa, kuma ƙarya ne, wallahi suna karantarwa. Yaro ka je ka kai shi makaranta 24 hours ko kuma awa nawa, awa 5 ko 7, yana ta ƙara, uban malamin na ta koya mishi karatu, ya samu ya haddace aya 5, ya dawo gida ka buɗe mishi Arewa 24. To 20 wani abu kai 24 ɗin ba, to sai me? Ai ba wani abu ba ne, ba 24 ɗin ba ne, ai muna saka yawa ne saboda wani abu. To kai 24 ɗin ba shi kenan ba, 24 ɗin sun ai ba tsoron su muke ji ba, gaskiya muke faɗi, ai ba sa yin ne. Sai a buɗe mishi Arewa 24, gaba ɗaya haddan ta zube a Arewa 24. Gobe kuma ya je makaranta za a sake ɗora mishi aya 5. Ga na jiya bai iya ba fa, sannan an sake wa lafta mishi aya 5. Daga ƙarshe za a zo a ce yaro ya haddace izo 10, amma wallahi ba zai iya kama ka ko izo 1 ba. Sai a zo a ce ai makarantar ba karatu, sai a cire shi a kasa sake kai shi wani makaranta. Nan ma ɗan an je sai a ga da haka ne, sai a sake kai shi wani makaranta. Nan ma dai sai a rasa gane laifin daga ina ne. Laifin daga kanku ne. Saboda yaron yana ya kamata a ware mishi lokacin da zai riƙa yin hadda a gida. Eh, correct, akwai lokacin da ya kamata ka riƙa bashi ya huta ya wasa, wannan da gaske ne, haka ake so. Amma akwai lokacin wasa, akwai kuma lokacin mai karatu. Da lokacin karatu ya ce ku tashi ku je ku karatu, ka tsara musu da lokacin ya so ma sun san lokacin yayi. Haka ake sai yara su taso cikin wa a zaka. Amma ka rasa zaka buɗe ƙwaƙwalwa yaron ne ka zuba ka rufe, to ba san ya za a yi ba. Daga ƙarshe sai ka samu ana biyan ma yaron kuɗin makaranta a wofi ne. Ko ba haka ba ne? Ba da ai kuna fama ko?
Na ce da kuma taimakawa wurin rashin biyan haƙƙinsa.
Sannan ga rashin biya. Eh, ga wani ba headmaster na. To ta ya za a yi ka je yaro ya an loda mashi izu 10 kuma ka ƙi biyan kuɗin makaranta, karatu ya albarka? Eh, karatu ba zai albarka ba. Kuma kuɗin ba yawa. Ko ba haka ba ne? Akwai wanda yake ban labari yake cewa akwai makarantar lesson da wani ya ɗauki wani wani malamin boko yana ma ɗansa 30,000 yake biyan shi a wata, amma 2,000 ya gagara ya biya a islamiyya, ana ta bin shi bashi saboda an rena abin. Kuma maganin ku da kuke sa kuɗi kaɗan, kuma ku sa da yawa, kila za su ba ɗaukan shi da muhimmanci. Da haka liman ya zo, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.